Bincike ya nuna miliyoyin ɗaruruwan mutane ne suke tsoron rami. To amma wannan rami idan a kan ƙasa yake, ina ga a ce ramin a tsakiyar kogi ya bayyana, kana cikin tafiya a cikin jirgin ruwa sai ka ga katafaren rami ya yi cikin ƙasa, ba ka gano ƙarshensa. Kuma ga shi jirgin da kake ciki ba zai iya kaucewa ba saboda kun yi kusa da yawa, ga kuma faɗi da ramin yake da shi. Halin da Ahmad ya tsinci kansa kenan. Yana zaune a cikin kwale-kwale, kwatsam farkawa ya gan shi a bakin katafaren rami ya yi ƙasa a tsakiyar teku, babu gida gaba, babu gida baya, babu abin da zai riƙe, ba kuma zai iya tsalle ya faɗa cikin ruwan ba domin bai ma san menene a cikin ruwan ba. To amma fa Ahmad ba shi da zaɓi, dole ne ya ci gaba da tafiya. Inda akwai hanyar da zai kewaye da sai ya bi, domin tsallake wannan ruwa yana da mahimmanci mai zurfi a wajensa. Mahaifiyarsa tana can kwance a gida babu lafiya. Wata ƙabila da ake kira da Ururu sun zo sun samar da cututtuka wanda suka sa dole ne sai ya yi wannan tafiya ne zai samo wa mahaifiyar tasa magani.